Hangen Dala ba shiga birni ba.
Duk wani mahaluki ya ce zai yi magana akan wannan batun, to mun san da cewa turo shi akai.
Kwana 100 babu aiki ƙwaya ɗaya ta tibi wanda ta gama.
Mun yi roƙo ma a zo a yi mana makaranta aji biyu, amma abin yaƙi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Hukumar bayar da ƙididdigan nan ta ƙasa NBS, National Bureau of Statistics, ta bayyana cewa yanzu haka hauhawar farashi a Najeriya ya doshi kaso 34.19 cikin 100 a watan da ya gabata na watan Yuni. Hauhawar farashin dai shine mafi muni a tarihin Najeriya da ya haura kaso 30 da al'ummar Najeriya ke ci gaba da fama da matsalar tsadar kayan rayuwa, wanda hatta kai ga wasu al'ummatan ma a Najeriya ba sa iya samun abin da za su iya ci. Sai dai masana na kokawa dangane da cewa wannan na da alaƙa da irin matakan da gwamnati ke ɗauka. Alal misali, batun rukurkushe mutuncin naira tare da ɗaga darajar dala da kuma rufe iyakokin Najeriya, sai kuma harajai iri-iri da ake ta sakawa kayan masarufi tun daga shigo da kaya da kuma na kamfanoni da ake sa musu a cikin gida, wanda wannan ta sa tilas kaya ke ci gaba da tsafewa hatta kai ga wasu abubuwan ma al'ummar Najeriya sun fara haƙura. Masanan dai na ci gaba da gargaɗi cewa matuƙar dai gwamnati bata ɗau mataki kwakwara ba, to fa Najeriya za ta tsinci kanta a wani yanayin da al'ummar ƙasa ba za su iya rayuwa ba, wanda kuma masana al'amuran tsaro ke cewa talauci shi ke haifar da matsalolin tsaro. To kuma ana tsaka da wannan sai ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bada sanarwa cewa gwamnatin tarayya ta ware motoci 20 ga kowace jiha za ta raba shinkafa domin a raba mabukata da suka fi tsinta kansu a cikin irin wannan hali. Ko da dai masana tattalin arziki irin su Amanullahi Ahmad Muhammad na ganin cewa wannan fa ba shine mafita ba, kamata ya Najeriya ta tafi ƙasashen da suke noman abinci ta karɓo samfarera a shigo da shi, a kuma sarrafa ta abinci ya samu ko ina.
Al'umma tana cikin wannan bala'i, tana cikin ukuba. Ina faɗa maka babu wani ɗan majalisar wakilai ko na tarayya ko na kowace fati wanda yake majalisa ya ce a'a, ga wani ma tunani ka gane na kishin ƙasa, ga wani tunani na al'umma, ya za a yi abinci ya crashing, kamar yadda na faɗa maka.
Abinci ya sauƙi.
Ya sauƙi. Abincin mu shinkafa ce, kamar yadda na faɗa maka Vietnam, it is the highest producer of rice ɗin nan. Yanzu
Vietnam ta fi samar da abincin shinkafa fiye da Ta fi Thailand da India.
shinkafa, ina faɗa maka. China, I think daga China ita ce second or third. Ina baka example, yanzu Vladimir Putin ɗaukar jaka yi.
Shugaban ƙasar
Eh, daga North Korea yanzu Vietnam ya je, karamar ƙasa ce. Ina faɗa maka bata kai Jigawa ba in terms of girman ƙasa da yawan al'umma. Riƙe ƙasarsu da mutunci, sun riƙe ƙasarsu da daraja. Akwai abin da Rasha za ta amfana. Kawai na faɗa maka simple bilateral agreement: za ku ba mu shinkafa for so so period of time, za mu ba ku man mu, misali crude oil ɗinmu, for so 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 period of time.
Me Najeriya ya kamata ta yi a wannan gabar?
Shine na Shine nake faɗa maka, a shigo da shinkafa samfarera, ba cashishiya ba, saboda muna da rice mill.
In za ta yi alaka da Vietnam. Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad kenan, masani kan fannin tattalin arziki. To sai dai a gefe guda gwamnatin ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen warware irin waɗannan matsaloli na talauci da take cewa matakin farko ta yi ƙoƙari domin samar da 'yanci ga ƙananan hukumomi su samu kuɗinsu a hannunsu, wanda matuƙar kuɗi ya zaga ƙananan hukumomi to fa talauci zai ragu. Wannan ta sa mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano, Honorable Ahmad S. Aruwa, shigowa wannan fili tare da yaba shugaban ƙasa wajen ɗaukan wannan mataki, har ma ya bayar da haƙuri ga Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Musamman abin da shi shugaban kasa ya yi na tunanin ya tabbatar da wato ƙananan hukumomi da 'yancin gashin kansu abu ne mai kyau, amma dai babban abin sha'awa da kuma wato abin da za mu yi alfahari da shi bai wuce abin da shi a Sanata Kawu Sumaila ya yi a wannan kuduri ba. Wannan kuduri Kawu shi ya zauna ya initiating, dan ni zan iya tunawa tun lokacin da Kawu ya ta ƙoƙari akan maganan autonomy, ya za a ba ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Ko a wancan lokaci na yi maganganu, na goya ma baya, na kuma gode masa, dan har na haɗa ƙalubale a wannan lokaci. Wasu suna cewa ai abin da aka yi kila kawai saboda Kawu ya kawo wani abu kaza kaza. Ko ma me zaka ji, tunda ni kakakin jam'iyyar APC ne, baya damuna. Ya yi abin da ya dace, kuma Kawu tanan da suka zaɓo Kawu a matsayin sanata, wallahi sun yi nasarar ɗauko mutumin. Ita gaskiya in ta zo fa ba za ta nemi wani ado ba. Ai a lokaci ne rigaye gwamnonin in suka ce za su ci gaba da duk irin wannan abubuwan, mutane ma bore za su yi musu, domin da ba su riƙe musu wannan kuɗaɗen ba, da an ba su dama, ai da yanzu burtali, faɗan Fulani, faɗan hanya, faɗan duk da ma ba za ka ji shi ba. San Kawu shigo APC wallahi, saboda yanzu ya ɗauko layi mai kyau da ya kamata in ya zo jam'iyyar APC ma za ta ƙara samun farin jini da ɗaukaka, saboda ai a yi A ce kuma Kawu shine gwamnan Tiga, to ya ka gani?
Amma misali kun fara zawarcinsa kenan ya shigo cikin jam'iyyar.
Ai ba shi kaɗai ba ma, dukkanin su waɗannan 'yan majalisun gabaki ɗayan su, musamman waɗanda muke kallon dama namu ne. Kai muna ma ba ku haƙuri dan Allah dan Annabi, mun yafe muku da.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano. To sai dai a gefe guda, dangane da wani yunkuri da sanatan Kano ta Kudin ke yi na ganin an sake samun wata jiha a jikin Kano, har ta kai ga ya magantu a gaban majalisar dattawa. Wannan ta sa Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa, dan kwamitin neman waccan jiha, ya shigo wannan fili yana cewa suna goyon bayan Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Duk wanda yake jihar Kano, maganar fafutukan neman jihar Tiga ba sabon abu ne a gare shi ba. Tun 1979 zuwa yau muke kan wannan kadamin na maganar kirkiro jiha daga cikin jihar Kano. A lokacin duk waɗanda suka huce gaba Allah ya musu rasuwa. Mutane masu kamala, masu mutunci, irin su Faruk Muhammad Ɗankadai, irin su Alhaji Muhammad Lawan na Allah, irin su Alhaji Ali Rano, irin su Alhaji Salihu Darki, ga su nan birjik waɗanda Allah Ubangiji sa aka fara da su sun tafi. Na biyu shine in ba dan waɗancan mutanen da suka yi a 1979 sun bari ba, mu da muke kai yanzu muka zo muka karɓa, tun daga lokacin da muka karɓa mun bari, waɗansu sun zo suna kai. So abu ne wadda ake ci gaba da nema kuma za mu ci gaba da nema. Wannan kuma neman da muka yi ya sa a bisa wannan kadamin an zaɓi mutane da yawa. Ina daga cikin waɗanda Allah Ubangiji ya sa aka zaɓa akan wannan tafarkin. Kuma duk wani mahaluki da zai tafi majalisa, walau ta tarayya walau senate, dama wannan abun wanda ya fito daga ƙananan hukumomin nan guda shida tare da ƙaramar hukumar Garin Malam, akan wannan kadamin yake tafiya, cewar idan ka je, idan yanayi yayi, to ka tabbatar da cewar ka goyi bayan a kirkiro jiha, kuma ita kanta jihar Tiga. Saboda haka yanzu da muka dawo muke nema, zama muke yi a matsayin uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Duk lokacin da aka zo za a yi mitin, akwai ɗan kowace irin jam'iyya wadda yake cikin fafutukan neman jihar nan. Saboda haka duk wani mahaluki da ya fito ya ce zai yi magana akan wannan batun, to mun san da cewa turo shi akai. Kuma dole ne mu kalli mutumin da zai yi magana da irin kalmomin da izo da su. Idan ka zo mana da kalma mai kyau akan fafutukanmu da muke yi, nema muke yi a dunkule, baka kuma taɓa je an ce a ƙananan hukumomin nan guda 16 wata ƙaramar hukuma ta zo ta yi tutsu ta ce ita ba ta magana cikin neman jihar nan ba. Saboda haka wani ya tsallako daga wani wuri ka zo ka ce za ka yi kalmomin da za su nuna cewar a taƙaice to wai ba daidai ba ne mu nema, to ka tsalandan kai mana.
Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa kenan, dan kwamitin neman jihar Tiga. Shi ma dai Tasiu Sani Garin Malam, sakataren ƙungiyar masu neman jihar Tiga ɗin, ya bi sahun wannan tsari da ke cewa suna nuna goyon bayan su 100%.
Mun fara wannan neman jiha ne tun lokacin soja, lokacin Sani Abacha. Ba wai yanzu ne da siyasa ta zo aka fara ta ba. Kuma dukkaninmu a cikin membobin nan da waɗanda ƙananan hukumomi 17 duk da Garin Malam da muke neman wannan jiha, muna yin ta ne domin samun ci gaba na yankinmu da al'ummarmu da jihar Kano baki ɗaya. Sakamakon haka ya sanya muka ajiye duk wata siyasa. Babu ɗan jam'iyyar da babu. Akwai na kaga je hula yanzu ɗan jam'iyyar NNPP ne. Akwai 'yan jam'iyyar APC, akwai 'yan jam'iyyar PDP, akwai 'yan jam'iyyar APGA, akwai 'yan jam'iyyar ma da yake ni ban ma san sunanta ba. Dukkaninmu mun haɗu akan manufa ɗaya domin a samu ci gaba. Saboda haka a wannan tafiya da muke ba wai magana siyasa muke yi ba. A'a, menene za a samu haɗin kai, a samu ci gaba na jihar Kano da yankunan baki ɗaya. Domin jihar nan tamu ta Kano an bar mu a baya. Jihar Kano ya kamata a ce akalla an keta ta zuwa jihohi guda uku karanci kenan. Amma har yanzu muna lokacin gama 44, sanatan mu ƙwaya uku ne. Mu muka fi kowa yawan jama'a a Najeriya. In ka kwatanta mu da jihar Bayelsa, lokacin gama takwas ne da ita, amma sanatan ta ƙwaya uku ne, yawan al'umma ta ba su miliyan 1 ba da 800,000 da wani abu. To iya mu wannan Kano ta Kudu da karamar kuma Garin Malam da muke neman jiha, a wannan lokaci mun har miliyan 3 a yanzu.
Tasiu Sani Garin Malam kenan, sakataren ƙungiyar masu neman jihar Tiga. Wala Allah irin wannan yunkuri ne yasa Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke ci gaba da samun yabo, wanda hatta matasan 'yan siyasa irin su Salisu Ado Kwaɗa Kibiya na jam'iyyar NNPP mun jo shi yana yaba Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Yau gashi shekara ɗaya ta fi shekara 16 a wakiltin yankin Kano ta Kudu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yankin Kano ta Kudu ba mu da ƙorafi da wannan sanata. Allah duk abin da wannan sanata ba zai iya ba, Allah ka iya masa. Dan burinsa ya samu ci gaban yankin Kano ta Kudu mai girma Kawu Sumaila. A koda yaushe mai girma sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila ije shi majalisa, i miƙe, i tashi, i tura kuduri, ya so ci gaban al'ummar yankin Kano ta Kudu ke so. Gashi wannan a karo na biyu mai girma sanatan Kano ta Kudu bayan ya zo ya empowerment, ya taimaki limamai da dagatai da masu unguwanni suka Ce ai maka godiya, kuma za su ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya kai mu 2027, zaka ga yadda ake ruwan ƙuri'a. Sako ne ga wayannan bayan Allah da ka taimake su, kai musu empowerment. Sannan a karo na biyu, mai girma sanatan Kano ta Kudu imike a majalisa ita ci kuduri, yace so ike iga giram ɗin local government kowace ya koma hannunta. Aka karɓi wannan kuduri na mai girma zaɓen sanatan Kano ta Kudu. To wannan sanata me za mu ce da shi? Sai dai mu ci gaba da masa addu'a. Ubangiji Allah yadda yake taimakon al'umma, Allah ka taimaki zaɓen sanatan Kano ta Kudu dan burinsa ya taimaki al'umma. Sannan a karo na uku, mai girma sanatan Kano ta Kudu yace so yake ga ta samu state a yankin Kano ta Kudu. Yanzu mu al'ummar yankin Kano ta Kudu, idan muka samu state a Tiga, ai dole mu yau Allah godiya, sakamakon tunda ake sanata a yankin Kano ta Kudu babu sanatan da ya taba hangen wannan yace so yake ga Tiga ta samu state, ko kuma ya tura kudirin sa na cewar kuɗin gidan local government ya koma hannunta, ko kuma mai kawo su abubuwa na ci gaban alkhairi a yankin Kano ta Kudu an ba zababban sanatan Kano ta Kudu Abraham Kawu Sumaila ba. To dole mu yau Allah godiya a yankin Kano ta Kudu.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu sake komawa Kano ta Kudu domin jin wani da ake toyawa. To sai dai kafin nan mu leƙa Kura Madobi da kuma Garin Malam, inda muka jiyo matashin nan Zelani Bala PA ga ɗan majalisar tarayya Kura Madobi da kuma Garin Malam, wanda ya shigo yana ganin baiken masu ƙalubalantar wakilin su a yankin Kura Madobi da kuma Garin Malam.
Jan hankali ga wasu bayan Allah da muke jin motsin sa wayanda suke kiran cewa sanata Hanga bai yi komai ba, dan majalisar mu Kura Madobi Garin Malam bai yi komai ba, Dr. Zakariya Alasan bai yi komai ba, sun je suna dama kujera. To muna so mu tabbatar musu da cewa duk abin da suke yi muna kallon su, mun san me suke yi. Mu ƴaƴan jam'iyyar NNPP ne halattattu, ba sai da aka gama shari'a muka shigo jam'iyyar ba. Mun zo wannan gidan rediyo mu tabbatar musu da cewa a wannan yankin da suke magana, a garin Gariya da Kwari kawai muna da aiki na dan majalisar tarayya guda bakwai. Biyu daga ciki su ne mun sa musu sololi, mun samar musu da rijiyoyi, boreholes a garin Ya da Kwari. Idan ba su sani ba, su je su tambayi halattattun ƴan Kwankwasiya na wannan garin. A ƙaramar hukumar Garin Malam, su bi hanyar ƴan yashi, wannan hanyar damuna da ta wuce ba ta biyuwa. Mun je mun dandaka musu bus culvert wacce wa'annan al'ummar da suke rayuwa a wannan area da sun sani. Yusuf Umar Datti ba sa'an su bane, kuma ya fi ƙarfin mai gidansa da yake turo su, domin mai gidansa da yake turo su lokacin da i majalisa, ni Zailani Bala Kadirawa na taba buga masa waya dan taimako, i taimaki al'ummar yankin Kadirawa, Jigawa, Fegin Malu. Bawan Allah nan kawai sai ya rufe ni da fada, sai ka ce wanda na roƙe shi kuɗi.
Ku ba za a zo a yi muku hamayya ba ne?
Wannan ba hamayya ba ce, hasada ce. Kuma mai gidansu har abada shi da kujerar Kura Madobi Garin Malam, insha Allahu. Kura Madobi Garin Malam ta Yusuf Umar Datti ce a yau, ta Yusuf Umar Datti ce gobe. Kura Garin Malam ta Zakariya Alasan ce yau, ta Zakariya Alasan ce gobe, insha Allahu ta'ala. Sun dinga yi, sun dinga yi, sun dinga yi kenan, babu iyaka. Abubuwan da suka yi, dan uwa, ba za su irgu ba. Ɗaya kaɗan daga ciki, Yusuf Umar Datti ya raba babura, Yusuf Umar Datti ya raba takin zamani, Yusuf Umar Datti ya bayar da scholarship na 'yan makarantu, Yusuf Umar Datti ya ɗauki nauyin jarabawa ta JAMB ta al'umma. A cikin wa'inda Yusuf Umar Datti iwa wannan alfarma babu sama da 'yan garin Garin Malam Local Government.
Zelani Bala kenan, PA na ɗan majalisar tarayya na Kura Madobi da kuma Garin Malam a jam'iyyar NNPP. To da yake dama dai muna layin yabo, shi ma dai matashin nan Ibrahim Gannama a jam'iyyar NNPP ya shigo ne yana yaba wakilin Wudil da Garko a majalisar tarayya.
Al'ummar karamar hukumar Wudil da Garko suka yadda suka aminta saboda yaƙinin da suke da shi na marigayi cewar mutumin kirki ne wanda ya sadaukar da lokacinsa wajen hidimta al'umma, suka sahalewa Honorable Abdulhakim Kamil Ado ƙuri'unsu domin ya je wakilce su. Kuma alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, don ko a yanzu a mazaɓar Katalajawa, lokacin da muka zo yin aikin ido a General Hospital na garin Wudil, an ɗauki 'yan asalin mazaɓar Lajawa, ciki ma har da wani bawan Allah da ya ce sama da shekara 20 yana fama da ciwon ido amma bai samu lafiya ba sai a wannan dalilin tiyatar. Mun gode wa Allah, ayyukan alkhairi suna shiga lungu da saƙo. Kuma na yi mamaki a matsayinka da kake cewa kai ɗan kasuwa ne, kana da kuɗi, kana da kaza, na ɗauka irin hidimta al'ummar da kake yi za ka zo ka biya kuɗin falafalai guda biyu da za a zo a saka. Amma ina so in gaya maka, idan ba a sa muku falafalan nan ba, to ni Ibrahim Gannamu a madadin Honorable Abdulhakim Kamil Ado ni zan sa muku wannan falwayar, domin mu duk inda ka tarar da mu 'yan gwagwarmaya ne, burin mu a hidimta al'umma. Kai, bari in gaya maka, duk wanda ya ce zai taɓa kima da muhibba da mutunci na Honorable Abdulhakim Kamil Ado, wallahi zai zo ya tadda Honorable Ibrahim Gannama. Ba za mu taɓa ɗaga masa kafa ba, domin ba za mu yarda a ci mutuncin mai mutunci wanda suka sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu wajen hidimta al'umma ba. Kuma ina so ka sani da kake duk wasu maganganu, ai ita siyasa da kalaɓe da gidan Honorable dan majalisar jiha Ali Manaja, mu uba muka ɗauke shi, domin mu mun yarda cewar masu biyayya ne, masu girmama manya. Amma ko shi ɗan majalisar ya san cewar Honorable Abdulhakim Kamil Ado ya fi shi kai kuduri, ya fi shi aikin raya ƙasa, ya fi shi hidimtawa al'umma.
Ibrahim Gannama kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai wasu wakilan kuwa kiranye suke sha su kawo ɗauki, domin kuwa al'umma suna cikin ruɗani. Musamman ma da muka jiyo Nasiru Adamu Yarka na kira ga wakilansu a ƙaramar hukumar Garko da su kawo wannan yankin nasu ɗauki bisa matsalar rashin ayyukan more rayuwa a wannan yanki.
Farko dai muna magana ne akan ruwa, ilimi, hanya, duk ba mu da wannan.
A ina kenan?
A shi garin Yarkan dama karkara ce, irin gidajen Fulani can ɗaya can ɗaya haka. To mu dama ba mu da ilimin ma, ba a yi mana makaranta ba tun farko, don tun da aka fara zaɓe dai na dangwale dai ba mu taɓa kada gwamnati ba, kuma ana kawo mana akwati muna zaɓe, kuma ba mu taɓa kada gwamnatin da ta ci a jiha ba ko a ƙasa.
Amma ka ce ba a yi muku makaranta ba, kamar ya ba kwata-kwata garin babu makaranta?
Wallahi babu. Mun yi roƙo ma a zo a yi mana makaranta aji biyu domin da safe a karantar da yara boko, da yamma a yi musu islamiyya, amma abin yaƙi. Tun a baya mun kai mun kai mun kai takarda ƙaramar hukuma, abin yaƙi, ba su yi mana wannan abin ba. Muka yi ƙoƙari a baya a mutanen garinmu, dama ba filin gwamnati ba ne ba, wani ya taimaka ya ba mu filin gona ice mu gina makaranta. Muka taru matasan gari muka gina makaranta haka irin na bulan ƙasa. Muna ƙoƙari wannan ya kawo ciya a haɗa a rufa, aka yi irin ruwan farkon nan ya rusa mana makarantar gaba ɗaya, dole muka haƙura. Kaga dama shi ɗin ma islamiyya ake biya mana, ake biya ma yara, ba wai maganan boko ba, tunda ba mu da wanda ya iya ma bare har ya zo ya koya mana. A ƙaramar hukuma kuma ba a turo mana wani wanda zai zo ya ƙoƙari ya koyar da yaran mu.
Wace ƙaramar?
Garko ce.
Amma ana ganin kamar 'yan majalisar tarayya, gwamna, sanatoci da dai sauran suna taka rawa a irin wannan ɓangaren.
Eh, gaskiya kan muna ji suna taka, amma mu dai sai dai mu ji anya, amma ba mu taɓa gani ba. Don a yanzu dai ba mu da wani abu guda ɗaya wanda za mu nuna tun daga gwamnatin tarayya har zuwa ɗan majalisa ko kamsila cewa ya yi mana wani abu a wannan Yarka da muka sani. Ni dai ban sani ba, tunda a ciki na taso, a ciki ne rayuwa, na kuma san abin da yake faruwa. Muna kira da kamsila, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya da gwamna su taimaka mana, su kuma san halin da muke ciki. Duba da mai girma gwamna ya taimaka mana akan wannan hali. Muna ji yana ta ƙoƙari akan ilimi, ga yanzu an ba da damar ilimi ko ta ko ina muna ji an fitar. Muna roƙonsa dan Allah ya taimaka mana akan wannan abu, ya zo a gina mana makaranta a kuma ba mu malami dan Allah a nan Yarka Hurumi a mazaɓar Zakarawa, ƙaramar hukumar Garko. Muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano da ya tura wakilansa wannan gari namu na Yarka Hurumi da ke mazaɓar Zakarawa a ƙaramar hukumar Garko domin su gane masa gaskiyar abin da nake faɗa.
Nasiru Adamu Yarka kenan daga ƙaramar hukumar Garko, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakuncin matashin nan Lawan Abba Mai Takalmi na jam'iyyar APC, wanda ya shigo yana wasu kalamai na ƙalubale ga tsarin gwamnatin Kano.
Tun da ake gwamnati a jihar Kano ba a taɓa yin gwamnati wacce ta kasa gane ina ne gabas ina ne yamma ba. Kowace sakta ka ɗauka ta faɗuwa zaɓe a jihar Kano, wannan gwamnatin ta Kwankwasiya to ta gama faɗuwa zaɓe, domin ita ce ta yi kwana 100 babu aiki ƙwaya ɗaya ta tibi wanda ta gama, sai fente-fente da kulumboto da aka yi. Yanzu ka kalli ɓangaren ilimi, idan ka je makarantunmu gwamnatin nan ta zo ta ɓare ajujuwa ta kasa gyara, babu ingantattun malamai, babu kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa. Wallahi ina gaya ma chalk makarantun nan da kuɗinsu suke saya. Kuma lokacin mai girma Ganduje kaga ilimi kyauta ne dole, ba ɗan da yake biyan kuɗin makaranta, amma yanzu an fake ana biyan kuɗin makaranta wai da sunan PTA. Ka je ka kalli ɓangaren lafiya, asibitocinmu interlocal gamman ƙananu duka sun lalace. Wallahi idan ɗanka aka ji ma ciwo za a yi ma ɗinki, safa sai ka saya, katin asibiti wannan babu, komai ya lalace. Yanzu rusau ɗin nan da aka yi aka hana 'yan kasuwa ayyukan yi. Saboda haka gwamnatin nan ta kawo rashin aikin yi a jihar Kano. Tafi ka duba fa ɓangaren ruwa, ko ina a jihar Kano in ka je yawo ake yi da bokiti, domin wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida har a unguwarsu ma wallahi idan ka bi ko ina ina gaya maka ruwan Kano gaba ɗaya na bohol ne da tuƙa-tuƙa. Dama wannan gwamnatin ba abin da bata gaya gwamnatin mu ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba mu iya ba, ba mu kaza ba, ba mu kaza ba. Yanzu ka duba fa rigimar da take cikin Kano Pillars, wai ka kalli ɗan Madugu wai a ɗauko ya ce ya kore.
Lawan Abba Mai Takalmi kenan na jam'iyyar APC. To sai dai a gefe guda gwamnatin Kano na ci gaba da samun yabo, musamman ma dangane da irin ƙoƙarin da take wajen ciyar da jihar Kano gaba. Alhaji Yusuf Lawan na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano mun jiyo shi yana yin kalamai na yabo ga gwamnatin Kano bisa karrama alhazan Kano da ta yi a bana.
Mai girma gwamna, saboda tausayi irin nasa da kuma kishi na al'ummarsa, shine wanda ya fara bawa alhazai gudunmawa na 500,000 su ƙara akan kuɗinsu da za su biya kujera. Wannan al'amari ne wanda ba za ta manta da shi ba, kuma sai dai a ci gaba da masa addu'a Allah ya taimake shi, ya taimaki gwamnatinsa kuma ya kare shi. In ma wasu jihohi sun yi to koyi suka yi. $500 kuɗin alhaji da ake bashi a haɗe da kujera, da gwamnatin tarayya ta ba da umarni a ba da $500, amma ta ce $200 za ta bayar, sauran sai a canja a kasuwar a buɗaɗɗiyar kasuwa. To in ka duba lissafin ka gani, alhaji ya riga ya biya kuɗi, in ka duba lissafin sai gani bai fi $400 ko da 20 ba abinda alhaji zai samu haka ta ba haka. Mai girma gwamna muna tunanin yaya za mu yi mu gaya masa ma, saboda abubuwan da yake hidimar da yake yi tana da yawa. Ashe shi ya samu labari, ya samu labari ya ce menene? Ya ce da A lissafa a bashi lissafi. Sai aka lissafa kowane Alhaji sai da aka cika masa 130,000 da wani abu. Wannan abin da mai girma gwamna yake. Haka Allah ya saka masa da alheri. Bana ba mu rasa Alhaji ko ɗaya ba. Alhaji guda ɗaya ne kurin ya rashin lafiya, shi ma Allah ya bashi sauƙi kuma ya samu ya aikin hajji. Alhamdulillah, babu ko Alhaji guda ɗaya da muka rasa bana. Mun gode wa Allah.
Akwai ƙorafe-ƙorafe da aka samu daga wasu jihohin Najeriya.
Kuma su ma'aikatan sun sani inda muka samu matsala irin wannan rashin gaskiya, ba shi kenan kayi sallama da aikin ka kenan. Ai ba za a yarda da rashin gaskiya ba. Ai duk abin da wani na ƙarƙashin mu ai ya shafe mu, kuma abin da ya shafe mu ya shafi gwamnati. To bayan da za a yi mu bari wani abin da yake ba daidai ba na rashin gaskiya ya faru.
Alhaji Yusuf Lawan kenan na hukumar jin daɗin alhazai a nan jihar Kano. To sai dai ba gwamnatin Kano ce ke ci gaba da shan yabo ba, hatta shugabar mata ta jam'iyyar NNPP da ta kawo gwamnatin Kano. Mun jiyo Hajiya Hannatu No Shekin na yaba mata.
A madadin matan jihar Kano, muna yi wa shugaban mata ta jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, Hajiya Atine Yakasai, barka da dawowa daga aikin haji. Allah ya sa an yi ibadu lafiya kuma Allah ya karɓi ibadunmu. A wannan gaba kuma nake mika mata godiya bisa addu'o'in da ta sa aka yi wa jagora na Kwankwasiya na duk duniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. Dama mace ce mai ƙaunar mai girma gwamna jihar Kano, tana kuma ƙaunar mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso saboda irin gudunmawar da ta bayar a Kwankwasiya da ci gaban da ta bayar a Kwankwasiya. Ta jajirce wajen kafa gwamnatin nan. Allah ya saka miki da alheri.
Hajiya Hannatu No Shekin kenan daga jam'iyyar NNPP. Mu goma yankin Kano ta Kudu da muka samu bakuncin Sani Ibo Dala, wanda har ila yau a wannan gaba muka jo shi yana yaba Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ayyuka a Rano, Kibiya da kuma Bunkure.
Mu al'ummar arewacin Najeriya, musamman mu da muka fito daga nan jihar Kano, muna gode wa mai girma zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Bunkure da Kibiya, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, domin ya nuna cewa ɗan kishin ƙasa ne shi, damuwar arewacin Najeriya da jihar Kano ne a gabansa. A wannan shekarar 2024 da muke ciki, majalisa ta fitar da bajet guda 10 da za a yi wa Najeriya. Mai girma Kabiru Alhassan Rurum, sabida kishinsa, ice a wannan ayyukan sai ya ebo guda biyu ya kawo wa jihar Kano. Ya ɗauko FMC, wato Federal Medical Center, ya ɗauko FCC, wato Federal Connection Center, i kawo su jihar Kano. Wannan makaranta da i kawo da wannan asibiti, duk arewacin Najeriya za a yi alfahari da su. To wannan shine mu tsari da muke so, in mun tura wakili a ce wannan wakilin ya je yana sauke wannan nauyin. Honorable Kabiru Alhassan Rurum, Allah ya sa in ka fita daga gidan tara ka koma gidan goma. Sannan muna gode ma domin mun ga ayyuka da ka je ka yi a ƙananan hukumomin nan guda uku. Ran ka je ka yi titi, Kibiya ka yi titi, Bunkure ka yi dogwayen titi, ga su nan wanda ido zai gani in kana tafiya kamar a ƙasar Turai. Babu abin da zamu ce sai dai Allah ya aiko da babban rabo wanda ya fi matakin da kake kai a yanzu.
Sani Ibo Dala kenan daga yankin Kano ta Kudu. Mu sake komawa jam'iyyar APC da muka jiyo Comrade Adamu Muktar Unguwar Gini da ya shigo yana bayyana makasudin kafa wata ƙungiya tasu don farfado da siyasar matasa a jam'iyyar APC.
Mu wayarwa da matasanmu kai na mahimmancin haɗin kai da samar da ci gaba domin ɗorewar arziki da kwanciyar hankali. Kuma mu jam'iyyar ta APC tana da tarbiyya, ganin girman manya da na gaba, babu habaici, babu cin mutunci. Wannan shine babban ƙuduri, kuma muna da tsare-tsare daban-daban, kuma mun gode wa Allah daga lokacin da muka fara wannan abin, matasa daban-daban daga lungu da saƙo sun fara tururuwa domin ganin sun bi wannan jirgin ceton matasa a jihar Kano, ma ba jam'iyyar APC gaba ɗaya ba.
Akwai ziyara da ake ta ganin kuna kai wasu manya-manya a nan Abuja da ma nan jihar Kano. Me kuke fahimta da wannan ziyara idan kun je?
A babban abin da muke fahimta shine a ƙudurin da muka ɗauko da shi domin haɗe kan matasa da kuma yaɗa manufa na jam'iyyar APC da tsare-tsare da shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya zo da shi, musamman wannan abin da yi wanda tarihi ba zai manta da shi ba, bawa ƙananan hukumomi zama cin gashin kansu. So mun nemi shawarwari kuma an ba mu musamman shawara daga shugaban jam'iyyar ta ƙasa DSP Sanata Barau Jibrin Maliya shima, da kuma a uwa uba shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas, ATM Tijjani Muhammad Gwarzo ƙaramin minista, da Injiniya Abba Kabir Yusuf, da Murtala Sule Garo, da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sauransu, da su Mariya su Alai Nasiru Aliko Koki, duk waɗannan jigajigan jam'iyyar APC sun ba mu goyon baya kuma a shirye suke su ba mu duk wata gudunmawa domin ganin cewar wannan.
Wannan ƙuduri namu ya cimma gaci.
Kwamar Adamu Muktar Unguwar Gini kenan na jam'iyyar APC. To sai dai idan muka koma ga ambasada Mustapha Salisu kuwa, ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi na Kano, mun jiyo shi ne na cewa ya zuwa yanzu an fara samun sauƙin fulawa bayan ƙorafin da suka gudanar.
Jan hankalin 'yan kasuwanmu, manyan dilolinmu masu albarka na jihar Kano akan farashin fulawa. Farashin fulawa dai alhamdulillah ta fara ƙasa, kuma muna gode Allah subhanahu ta'ala da hakan. Amma har yanzu dai muna nan muna ƙara ja hankali a gare su, kuma muna ƙara gaya musu gaskiya, su ji tsoron Allah su mai da farashin fulawa yadda yake da daidai da kamfani. Har yanzu farashin fulawa a kamfani ₦58,000 ne, 57, 56, ya danganta da wani kamfani ne. To dan Allah dan Annabi su ji tsoron Allah, su tausaya wa al'umma, mai da farashi yadda yake dan Allah dan Annabi. Alhamdulillah farashi ya fara sauka, tunda yanzu fulawa ana samun ta 68, 67, an samu rage gaskiya ne. To dan Allah dan Annabi a yi ƙoƙari a mai da ita haka. Yawa muna nan muna bibiya kuma muna sa ido, kuma muna nan muna bin gwamnati ta shiga cikin wannan lamari. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka shiga cikin wannan al'amari, ka bincika, ka tabbato me gaskiya al'amari. Duk da dai sun zo sun kare kansu, to amma mu ba mu ji sun faɗi abin da ya haddasa tsadar fulawa ba. Daga kamfani ne ko daga su ne? Sun kasa ba mu amsa ga daga inda abu yake.
Ambasada Mustapha Salisu kenan, ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi a nan Kano, wanda kuma da kalamansa ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.